Barkanka da shigowa kundin Asararu. Idan yau ka fara ziyartar wannan channel mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa don neman izinin wannan sirrika da muke saki. Mun gode.
أعوذ بالله السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. هذا نية. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana na wannan majamu'a, na wannan gida masu tarin tsananin tarin albarka, ina muku sallama da kuma fatan alkhairi. Sannan kuma zan miƙa gaisuwa ta ga manya-manyan malaman wannan gida da waliyai da shehanai da zakirai da kuma 'yan ƙananun almajirai irina. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta zuwa gare ku gaba ɗaya da sauran mutanen gida. To masha Allah. Allah Ubangiji ya taimake. Na'am. Ina miƙa saƙon gaisuwa na dukkan gare ku da sauran al'ummar cikin wannan gida. Ko da bai ba a ambaci suna ba, insha Allah ina miƙa saƙon gaisuwa na. Eh, 'yan uwa. To kamar yadda kuka sani ne, dama mun ce muku idan duk lokacin da muka samu lokaci, insha Allah lokaci bayan lokaci za mu dinga ƙoƙari muna kawo muku sirrika daban-daban wanda ma ba kwa tsammani, insha Allah. To 'yan uwa, kamar yadda nake ɗan jan kunne, insha Allahu, to ko da yaushe dai in dai za mu ba da wani sirri mai ƙarfi wanda yake da ijaba sosai a kai, mukan ɗan ja kunne haka, mukan dai ja kunnenmu, mukan ɗan faɗakarwa dai dukkanmu a kanmu gaba ɗaya. To 'yan uwa, wannan hadiyya ce ga wanda aka satarwa kaya ba tare da ya bayar ba, kuma a lokacin da ya fasata yana so ya yi aiki cikin gaggawa, ɓarawon nan ya bayyana. Yawwa, to yadda ake yi, 'yan uwa, zan tsaya zan yi maku bayani sosai a kai, amma 'yan uwa ku dinga sauraro, saboda sakamakon akwai wanda ba sa tsayawa su saurari abin da aka ce, kawai kai tsaye sai su bugo waya su ce suna so a yi musu bayani akan abu kaza. To kuma ba abun ba haka yake ba. Muna so idan ka ji, ka tsaya ka saurara, a'a, ka ƙara saurararsa, sakamakon mene, idan baka fahimci me aka ce maka ba, sai ka abu nan, sai ka yi maza ka yi ƙoƙari ka kira mu sai mu maka bayani a kai. Amma baka saurara ba, ka ga ai babu dama ka ce kawai za ka kira a yi maka bayani. To 'yan uwa, da Allah a yi ƙoƙari sai a dinga sauraron abin da aka ce a kai. To 'yan uwa, wannan kamar yadda zan gaya muku dai, ban rubuto ba saboda ɗan ƙurarren lokaci, tun da dai na ce muku sai an samu lokaci, to dai zan gaya da baki. Kamar yadda kuka sani, akwai wannan aya tabbat yada. Za a samu dutsuna guda 100 ba ɗaya. Idan an samu dutsunan nan 100 ba ɗaya, kowane dutse za a tofa masa tabbat yada ƙafa ɗaya. Kowane dutse za a tofa masa tabbat yada ƙafa ɗaya. 'Yan uwana, ku saurare ni da kyau dai ku ji, 'yan uwa. Na'am, 'yan uwa, sannan idan an Yi wannan, an yi tofin tsakuwoyin nan, an tofa wa kowacce ƙafa ɗaya tabat yada. To sannan za a zo a rubuta tabat yadar ƙafa ɗaya a jikin allo. Sannan ita wacce za a rubuta ɗin a jikin allo, duk aya za a rubuta wasariƙu wasariƙati. Eh, duk aya sai a rubuta wasariƙu wasariƙati. Na'am. Sannan idan an rubuta wannan, idan an gama wannan ruwan rubutun, sai a samu tasa a zuba shi, a zuba wannan tsakuwar. Eh, wannan tsakuwa 100 ba ɗayan sai a zuba ta. Sannan idan an zuba wannan tsakuwa 100 ba ɗayan, sai a ɗora a kan wuta, sai a dinga wurdin tabat yada, sai a dinga wurdin tabat yada. Idan an zo halama, wato guda 33 kenan, sai a kira sunan ɓarawo, ɓarawo, ɓarawo sau uku. Allah ka bayyana mana ɓarawo, ko kuma ka bayyana mana kayan. Eh, haka, haka, haka za a dinga yi. Can samu kar abunan ɗin kan samu, kafin ruwan ya tsotse ya ƙaraf. Ba a so ya tsotse ya ƙaraf ɗin nan, amma dai ana so dai ruwan ya ƙasa. Eh, ana yin sa tsawon kwana 3. Tsawon kwana 3 ake yin sa, 'yan uwa. To wallahi, wallahi wannan idan dai ka yi tsawon kwana 3, ina mai tabbatar maka in Allahu ya yarda, in dai rabonka ne kayan nan, ba abin da zai hana kayan nan ya bayyana ko kuma ɓarawon ya bayyana shi da kansa. Wannan fa aikin mai zafi ne na baku shi. Eh, aiki ne mai zafi, mai matuƙar abunan a kai. 'Yan uwa, ya kamata kuma duk aikin da muka bayar, in dai akan abunan ne, to a yi ƙoƙari a ji a yi, a jarraba shi. Eh, ba wai aji, ba wai ka ji abu ba kawai ka wuce, ya kamata ka dinga amfani da shi in dai ba wai cutarwa za ka yi ba ko kuma an cuce ka. Wannan idan ka fusata ne ma za ka yi shi. In ka fusata za ka yi shi. Wannan mujarrabin ne. In dai a harka an ma wani sata, an ma rashin gaskiya wanda ka fusata, to ka yi wannan. Eh, kamar yadda muka yi muku bayani, ɗan uwa, sai a yi ƙoƙari a jarraba. Sannan 'yan uwa, mukan ƙara faɗakarwa, saboda shi ita faɗakarwa tana da daɗi, ko da mutum da ya sani, sai mu ƙara faɗakarwa. Duk da dai ku kuke ba mu ƙarfin gwiwa da ƙwazo, kuke ƙara kiran mu, kuna kiran mu kuma muna ganin abunan ɗinku ta WhatsApp da dai abunan dai da kuke comment da kuke mana, muna ganin yadda kuke mana addu'o'i. To ya Allah Ubangiji, kamar yadda kuke mana addu'o'in alkhairi, kuma Allah Ubangiji ya saka muku da gidan aljanna, albarka Annabi da Alkur'ani. Kar ku manta ku yi mana sharing, sannan ku yi liking. Insha Allah mun gode, Allah ya taimaka.